شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar, a yau 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan bakwai meladiya ta 2013, a wannan masallaci na Gwallaga a cikin garin Bauchi, jihar Bauchi, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nahl. Kuma kamar yadda muka saba, gabanin mu shiga karatu za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da suka zo hannu. Wannan wanda yana cewa, assalamu alaikum, ya ce tambaya ta ita ce, me yasa ba kwa sanarwa jama'a mahimmancin iyalin gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, sai dai ku ta faɗa musu darajar sahabbai? Ya ce bayan akwai wasu sahabban da suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma iyalansa lokacin da ba shi da rai, amma ba kwa sanarwa da jama'a, ko menene dalili? To wannan ba tambaya yake ba, wanda yana tuhumar mu kamar yadda ya tuhumi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wanda zai tuhumi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba wani abu dan kai ya tuhume ka. Ya mana tuhuma, ya yi wa sahabban manzon Allah tuhuma. Mu ya tuhume mu da cewa ba ma faɗar darajar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To kaga wannan tuhuma ce. To mu wannan ita ba za ta dame mu ba, domin wanda zai tuhumi sahabban manzon Allah dan ya tuhume mu har za mu ji damuwa? Ai wannan ƙaramin aikinsa ne. Wanda dai zai iya cewa sahabban Annabi aminansa, sirikansa, abokansa, abokan zamansa, maƙotansa, sojojinsa, mamunsa, waziransa, ya ce da su maciya amana. To kaga dan mu ya tuhume mu da wata magana irin wannan, ai kaga ba abin mu tsaya mu ɓata lokaci ba ne akai. A wanda duk ya san ahlus sunna ya san aqidar ahlus sunna game da qaraba, dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Dan kuwa duk wanda zai girmama sahabbai, to babu shakka shi zai fi kowa girmama dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa za mu muka girmama sahabbai? Saboda abokan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda aminansa ne. To sai mu girmama su kuma mu ki girmama danginsa? Ai kaga wannan hankali ma ba zai karɓa ba, hankali ba zai karɓi wannan ba. Saboda haka in dai har an yadda muna girmama sahabbai, to babu shakka muna girmama dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam min babi aula wa ahra. Sannan cewa a cikin sahabbai akwai sun ci amanar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ba ma yi wa mutane bayani mu faɗi dalilin da yasa suka ci amana, to kaga wannan shi ne ya san an ci amanar, mu ba mu santa ba.
Saboda haka abin da mu ba ma zargin wani a kansa, dan me za mu yi wa mutane bayani a kansa? Mu a gurin mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ci amanarsa ba. Inda sun ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to addinin ba zai zo gare ka ba. Da yanzu ba abin da ka sani a addini, dan su suka yi dakon addinin har ya zo gare ka. Alƙur'anin da kake karantawa su suka karantarwa duniya. Inda sun ci amana, alƙur'anin da kake takama da shi ba za ka same shi ba. Sannan kuma mu ba za mu tuhumi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, saboda Allah ya yi mana ladabi, ya mana tarbiya. Muna nan kuma a bisa wannan tarbiya da Ubangiji ya mana. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ubangiji ya ba mu wannan tarbiyyar, ya ce wanda za su zo bayan su, bayan suwa, bayan muhajirin da al'ansar, wanda suka zo bayan magabata na farko, suna cewa rabbana ighfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka rigaye mu cikin imani, suka rigaye mu karɓar wannan addini da aiki da shi. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, kakka sanya wani kullata da jin haushi na mu'minai a cikin zukatanmu. Saboda Ubangiji ya koyar da mu wannan tarbiyyar, don haka ba ma jin haushin wani daga cikin mu'minan da suka gabace mu. Addu'a muke musu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya karɓi ayyukansu, Allah ta'ala ya tashe mu a cikin inuwarsu, a cikin tutarsu, a cikin annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai. Wannan shi ne abin da kullum muke faɗa. Don haka babu wata maganar da za mu faɗa game da wani sahabi sai alkhairi, babu wani abin da za mu yi masa sai addu'a ta ƙwarai, tunda dai har Allah ta'ala ya wanke su, ya tsarkake su, to babu wanda kuma ya isa ya tuhume su ko ya ce zai ci zarafinsu. Wannan kuma yana tambaya ne akan cewa shugaban da aka yi masa mubaya'a yake cewa sannan daga baya ya zama azzalimi maras adalci kuma jabberi, a musulunci ya za a yi da shi bayan duk wata nasiha da ya kamata da jan hankali da ya kamata a yi masa an yi masa? To a ƙa'ida ta musulunci, idan aka ba mutum mubaya'a kuma ya kasance baya tsayuwa da adalci, baya kyautatawa al'umma, baya yi mata abin da ya kamata ya mata a matsayinsa na shugaba, to a nan in akwai ahlul halli wal aqd wanda su ne suke da ruwa da tsaki wajen ɗora shugaba, to suna dama su sauke shi, wanda suna da dama su sauke shi. Akwai ahlul shura wanda su ta hannunsu ne aka zaɓi shugaba aka ɗora shi. Idan babu, ya zama na yayi ƙarfi ta yadda ba zai tsigu ba, sai ku yi haƙuri. Haka musulunci ya ce. Shi yasa za ga hadisin da muka karanta lokacin da muke karatu, ai hadisi ne na Abdullahi dan Umar, kuma yana magana ne akan Yazidu. Yazidu a wannan lokacin ba mutumin ƙwarai ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Abu shakka mutum ne wanda yayi abubuwa wanda ba za a iya tabbatar da su ko yarda da su a musulunci ba. To amma ba daidai ba ne a lokacin a ce a fito a yi masa bore, domin abin da zai bayu bayan yi masa bore ɗin abu ne wanda yake mai muni ƙwarai da gaske. Kuma abin da ya faru ɗin kenan, tunda da yi masa bore ɗin aka zo da sojoji cikin garin Madina, aka yi ta kakkashe mutane, aka yi ta kakkashe mutane a Waqa'atul Harra, wanda a lokacin da an ji maganganu irin nasu Abdullahi dan Umar ɗin, da sauran Abdullahi dan Abbas da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masana masu ilimi, to da duk wannan abin na zubar da jini bai faru ba. Shi yasa za ka ga a tarihin musulunci kakab duk waɗanda suka yi ƙoƙarin su yi wa shugaban da ya riga ya kafu, ya riga ya kafu, ya zamana ya kama mulki, ya kama ƙasa sosai a mulki, suka yi ƙoƙarin hamɓarar da shi, to za ka samu ba a yi nasara ba, kuma an zubar da jini mai yawa. Ƙarshe kuma haka zai mulkin sai ya tafi. To amma ka yi haƙuri aka koma ga Allah. Ubangiji ta'ala shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, shi ke karɓar mulki a gurin wanda ya ga dama. In aka yi wa Allah ta'ala biyayya, aka yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin irin wannan, to sai kaga Allah ya kawo canji cikin sauƙi. Sai ga Allah ya ɗauke muku shi. Ransa ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Lafiyarsa ba a hannunsa take ba, a hannun Allah yake. Saboda haka Allah ta'ala na iya canza komai a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ko Allah ta'ala ya canza zuciyarsa daga azzalimi ya dawo mai tausayi, mai adalci. Duk Allah na iya yin wannan. Almuhim dai abin da ake so ku tsaya ku kiyaye dokokin Allah, sai Allah ta'ala ya kawo muku canji ta inda ba kwa zato. Wanda ya ce meye matsayin a tura shi wani aiki a wata ma'aikata, sai su riƙa ba shi abinci lokaci bayan lokaci, ko kuma su ba shi kuɗin da zai sayan abinci. To ban san wani irin aiki aka tura shi ba, ya danganta da irin aikin da aka tura shi. Amma haka kawai dan ka je aiki a guri kuma an baka abinci, wannan shi karan kansa ba shi zai sa a ce haramun ka ci ba. Sai an ji irin wani aiki ne. Wataƙila wani aiki ne na bincike, ka je ka binciko ka gano cewa abin da ake a ma'aikatar daidai ne ko ba daidai ba ne. To idan aka riƙa kawo maka abinci safe da yamma kana ci, a kawo maka kayan zaƙi, kayan daɗi kana hambaɗa, to babu shakka irin wannan zai iya ribatar zuciyarka, kuma ƙarshe ka kasa yin adalci. Abinda aka bincike aka aike ka ka binciko, ka zo da saɓani akasi. Gashi abinda ka gani ba mai kyau ba ne, amma ka zo ka ce komai zanzan babu matsala. To kaga a nan cin hanci ne, irin wannan baya halatta ka karɓa, sai ka tsaya ka yi aikinka. Amma idan aiki ne kawai aka tura ka, an tura ka ne ka taya su wani aiki, suka riƙa baka abinci, wannan ba wani abu. Amma in har wani bincike ne wanda zaka iya wato hukunci a kai, ka faɗi abin da haƙiƙanin al'amarin da ake ciki, ka ce daidai ake ko ba daidai ake ba, to a nan zai iya zama gululi ne, zai iya zama rashawa ce kake karɓa a fakaice. Saboda haka ya danganta da wani irin aiki, tunda kai baka faɗi kawai cewa kai an tura ka aiki, kaga ba za mu iya cewa kakkaci ba ko ka ci, sai ya dogara da wani irin aiki ne. Idan irin aikin da muka faɗa ne wanda ɗabi'arsa ana buƙatar kai wani adalci ne a cikin aikinka, to wannan abin da ake baka zai iya zama rashawa ne, don haka sai ka guje shi. Wanda yana cewa yana tambaya ne akan hukuncin wanda yake aiki a ƙasashen kafirai, to wani albashin da yake ci halal ne ko ba halal ba ne? Ba matsala don kawai yana aiki ga wani wanda ba musulmi ba. Ba wai haramun ba ne ka yi ma wani wanda ba musulmi aiki ba. Allah bai hana ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, kawai dai wace irin mu'amala ce kuke yi. Idan mu'amala ce da shari'a ta haramta, to wannan ko da musulmi ko ba musulmi ko ma wane ne, haramun ne ka yi aikin tare da shi, ko da musulmi ne mai cewa la ilaha illallah. A ce gidan giya ne misali, ko gidan rawa ne, ko gidan caca ne, ko gidan karuwai ne, ko gida ne na riba, to kaga wannan bai halatta kai aiki ko da musulmi ne mai gurin. Amma idan guri ne wanda yake aiki ne wanda yake na al'umma, wato kamfani ne na yin gine-gine misali, ko kamfani ne wanda yake aikin kwalta, yana zuba kwalta, ko yake aikin odar kayayyaki ko wani abu irin wannan, wannan ba wani abu. Ba a hana mu'amala tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan ba haramun ba ne. Haka za ka iya karɓar kuɗin ka ci ba komai. Wannan kuma yake cewa ka ce ɗan adam baya iya sarrafa aljani, to ai lokacin da ake ruƙuya, duk da ya rubuta ruƙuya, ba ruƙuya ake cewa ba, ruƙuya, ba ruƙuya ba, ba ruƙiya, ruƙiya, a'a, ruqya, ar-ruqya shine daidai. To sai dai in an hausantar da kalmar ne, to kuma wannan wani abu ne daban. In ta zama bahaushiyar kalma, to a faɗa yadda ake ganin za a faɗa. A lokacin da ake ruƙuya akan yi magana da shi, kuma a tambaye shi ta inda zai fita, ƙarshe kuma a umarce shi ya fita ko ta baki ko ta hanci ko ta ina. To ban ga menene cin karan wannan da abin da muka faɗa ba. Babu wanda ya isa ya ce shi yana sarrafa aljani, yana sa shi ya hana shi yadda yake so. Wannan ma ai ka kula, ba kai ka fitar da shi ba. Addu'ar da kai, Allah ta'ala shi ya fitar da shi, amma kai ka isa ka fitar da shi? In kai wasa kai ma sai ya shiga jikinka, kuma ba da za ka yi, sai an nemo mai maka ruƙuya ɗin kai ma. So wannan addu'a ce kai, a dalilin wannan addu'ar da kake yi shine dalilin da zai sa ya fita. Amma ba wai kai ne kawai kake da ikon kamar wani ɗanka ko wani yaron ka ce yi kaza bar kaza, To in kai ne da ka zo kawai ka ce fito, kawai ce da shi fito, ya fito. Ai kaga sai da ka kama wani abin da kasancewa shine mai iko, shine mai yin komai da kowa, shine Allah, sannan ka iya samun nasara wajen ya fito din. Saboda haka wannan ba kai ka sarrafa aljanin ba, Ubangiji shi ya sarrafa shi. Wanda ya ce shi direba ne ya kaɗe wata mata, sannan sai da ta kwana ta yi ni kafin ta mutu, kuma matar ba musulma ba ce. Ta ya ce ya ga gidan iyayenta, ya roƙe su su yafe masa, ya roƙe su sun yafe masa. To shin zai yi kafara? A yi masa cikakken bayani. To wancan maganar cewa ta kwana kafin ta rasu ko bata kwana ba, wannan ba shine zai hana kai kafara ba. Wannan duk wani ƙarin bayani ne da ba a buƙatarsa. Da dai har a sanadiyar wannan kaɗewar da kai mata ne ta rasu, sawa'un ta kwana ɗaya, ta kwana biyu, ta yi sati ɗaya, ta yi wata ɗaya, inda a sanadiyar wannan ne, to shi kenan yana cikin abin nan kisa na kuskure. Wanda ya kisa na kuskure zai yi kafara idan wanda ya kashe mumini ne. Amma wanda zai ya kashe wanda ba mumini ba, to tsakaninsa ne da uwan wanda ya kashe, idan sun yafe masa diya shi kenan. Amma babu magana kafara, don kafara ta zo a siyakin wanda aka kashe mumini ne. Ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. To duk har zuwa ƙarshen aya duk siyakin maganar mumini ake. Saboda haka di abin nan kafara ana yin ta ne ga kisan kuskure na mumini, amma ba wanda ba musulmi ba. Saboda haka in har sun yafe maka shikenan, magana ta ƙare. Allah kiyaye gaba. To sai wannan shi kuma da yake tambaya akan yaushe ne aka kashe Husaini, kuma shin ya halatta a riƙa wato nuna matsayin bakin ciki akan wannan. To kashe Husaini Ibnu Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma ya faru da shekara ta 63 bayan hijira, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 63 aka kashe shi a Karbala a cikin ƙasar Iraki. Tare da shi akwai wasu daga cikin zurriya ta manzo sallallahu alaihi wa sallam da suke tare da shi. Amma mutum cewa a riƙa nuna bakin ciki, wato ana shigar baƙaƙen kaya, ana zagaye gari, ana ta tsinuwa, ana ta baƙaƙen maganganu, ana ta zage-zage saboda wannan, to wannan ba musulunci ba ne, wannan ba addinin musulmi ba ne, sai dai wani addinin daban. Amma a addinin musulunci babu wannan. Inda ana wannan, to da an riƙa yi wa annabawa, an kashe annabawa, amma ba mu taɓa jin a tarihi an ce saboda kashe wani annabi ana tuna ranar zagayowar mutuwarsa ba, a sa baƙaƙen kaya a yi zugum ko a yi ta koke-koke. Wannan ba mu taɓa ji ba a tarihin addini da Allah ta'ala ya saukar har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallama. To inda kuwa wani abu ne na bautar Allah, to da a nan za a yi. An kashe annabi Zakariya, an kashe annabi Yahya, wa ka ayyin min nabiyyin qutila, a wata riwaya ka ayyin min nabiyyin qutila ma hu rabbiyuna kathir. To amma duk da haka ba mu ji an yi wannan ba. Sannan kuma idan ana maganar dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai, an kashe baffansa Hamza, baffansa Hamza, ko shi ba cikin ahlul baiti, shi ba yana ciki, su ne iyayen. An kashe shi, amma ba mu taɓa jin kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ciwon kashe shi ƙwarai da gaske, kamar yadda zai zo a ƙarshen wannan sura da muke karantawa, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Za mu zo tafsirin wannan ayar. Amma da ɗai ba mu taɓa jin annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar kashe shi ta zagayo ko watan kashe shi ya zagayo, ya tara sahabbai a masallaci ko a gidansa ko a ƙofar gidansa an yi jimami ba. Ba mu taɓa ji ba. In kuma akwai wanda ya ce an yi, to sai kawo inda aka ce a yi. Ba a taɓa yi ba. In kuwa da addini ne, annabi da ya yi. Inda nuna soyayya ne da girmamawa, annabi da ya nuna soyayyarsa da girmamawarsa ga baffansa Hamza Asadul Islam. To amma bai yi wannan ba. Kaga ya nuna cewa wannan ba addini ba ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duniya aka kashe Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib ba ahlul baiti ba ne? Shi ba ahlul baiti ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi zaman makoki na kashe shi ba, ko kuma ya riƙa cewa duk shekara a dawo abin nan. Shahada ya a Mu'ta, ba mu ga wannan ba. Kaga da addini ne da sai a fara dasa shi tun a lokacin. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan rasuwarsa, sahabbansa ba su mai da ranar rasuwarsa wata rana ta bakin ciki ba, sanda ta dawo su yi zaman nuna takaici da bakin ciki. Da addini ne da sun yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba an bashi manzilatu shuhada, dan kakkace ai shi ba shahidi ba ne. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya samu manzilar shuhada, dan lokacin da yake rashin lafiya yake gaya wa Aisha radiyallahu ta'ala anha, yake cewa wannan naman da Bayahudiyar nan ta bashi a Khaibar, naman da ta bashi mai dafi, ce ina jin dafin na motsa min. Yana rashin lafiya yake cewa dafin nan shi yake motsa min. Kaga Ubangiji ta'ala ya tayar da wannan dafin da lokacin ajalinsa ya zo don ya samu matsayi na shuhada'u ɗin. Saboda haka, amma ba a taɓa samun wani daga cikin sahabbai wanda kuma manyan ahlul bait ɗin suna nan, su Sayyidina Ali duk suna nan, yarsa Fatima radiyallahu ta'ala anha tana nan, amma ba a taɓa yin wani zaman makoki ko a wani zagaye a zagaye gari ba. Haka nan shi kansa Sayyidina Ali ai kashe shi aka yi, ba Abdurrahman ibn Muljam ne ya kashe shi ba, kisan gilla. Amma ‘ya'yansa suna da rai, su Hassan da Husaini ɗin da su Muhammad ibn al-Hanafiya duk suna nan da rai, sauran manyan masoya da sahabbai. Amma an taɓa yin wani zaman jimami saboda kashe Sayyidina Ali? Ko shi ba ahlul bait ɗin ba ne, ko shi ba a san shi, ko shi ba za a girmama shi ba? Kaga nuna ba addini ba ne. Ko su masu addinin ba sa yi, ko su masu wannan addinin zagaye-zagayen ai ba sa yin na Ali. Kaga abin, kaga ya zama kawai ɗauki ɗaiɗaya ne, abin san zuciya ne kawai, ba addini ba ne. In addini ne zai tafi bai ɗaya. Yadda Husaini radiyallahu ta'ala anhu yake ahlul baiti, haka Ali ibn Abi Talib yake ahlul baiti, haka Ja'far ibn Abi Talib yake ahlul baiti, haka Hamza shi ma yake ahlul baiti. To amma da yake abin maguzanci ne, ba wani abu ne da yake tafiya kan wani abu guda ɗaya ba, bai da ka'ida, to sai ya zama ya ɗauki wannan bankaura ɗin. Sannan Hassan ibn Ali ibn Abi Talib shi ma a tarihi an nuna cewa guba aka bashi ya sha, guba ya sha ya mutu. Amma shi Husainin bai riƙa yi masa irin wannan abin da kuke yi wa ba yanzu. Inda a ce addini ne sai ya yi wa ɗan uwansa da suka fito ciki ɗaya, kuma ba mu ga kuna yi ba, saboda ba sa son shi. Wanda zai zo aka abin son zuciya ne. Sannan bayan wannan shi Husaini ɗin ibn Ali ibn Abi Talib bayan an kashe shi, wanda mu ahlus sunna ijma'an babu ko saɓani cewa kashe shi zalunci ne, kuma wanda ya kashe shi azzalimi ne, kuma sakamakon shi yana nan ga Allah, yana jiransa. Amma sauran ƴaƴansa da suka yi irin su Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Abi Talib, ai yana nan shi bai ba a kashe shi ba saboda yana ƙarami lokacin. Amma ba mu taɓa ji cewa a tarihi ba shi Zainul Abidin ya ce zai yi zagayen makokin rasuwar mahaifinsa. Mahaifinsa. To duk wannan bai isa ya nuna muku cewa abin ba addini ba ne? Ashe kaga da addini ne su ya kamata su fara yi, in dai soyayya ce. In ku har ba su yi ba to ba soyayya ba ce. Addini shi ba da son zuciya ba ne, ba a ɗiba ba ce kawai ka ji cewa kana tausayin wani bara ka yadda kake so, a'a, sai dole ka bi yadda musulunci ya ce a yi. Saboda haka wannan abun ba musulunci ba ne. Shi musulunci ba ma ya son jaddada, ka riƙa jaddada baƙin ciki. Wannan ba abu ne da musulunci yake so ba. Ya zama na kullum cikin kana nuna baƙin ciki, kana nuna ɓacin rai. Ana son ka riƙa mai da al'amarinka ga Allah, ka riƙa dangana. Wannan shine abin da aka fi so. Ba wai ana son ka riƙa zuwa kana yawo a gari kana ihu kana koke-koke kana yaga riga ba, to sai me?
Ba fa abin da zai tsinana, ba abin da zai tsinana. So za mu dakata a nan ɗaukan mu cinye lokacin, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Bismillah Malam Abubakar, sai an ɗan dawo baya. Eh, sai ka ɗan dawo baya, ba mu gama jiya ba. Man kafara billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Na'am. A jiya mun fara tafsirin wannan aya, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ayar da take mana magana akan wanda ya kafircewa Allah, wanda ya kafircewa Allah bayan imaninsa, sai dai wanda aka tilastawa, alhalin zuciyarsa na nitsa da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadran, amma wanda ƙirjinsa ya yalwatu da kafirci, wato ya karɓi kafirci yana so, yana ji yana gani da yardarsa, fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. To waɗannan akwai fushi na Ubangiji ya tabbata a kansu, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, suna da azaba mai girma. Ubangiji ta'ala ya faɗi hukuncin wanda ya yi ridda bayan da ya yi imani ya yi ridda. Ubangiji ta'ala ya faɗi irin mummunan sakamako da zai haɗu da shi. Ya faɗi sakamako kamar haka. Na ɗaya, fushin Allah zai tabbata a kansa. Wanda duk fushin Allah ya tabbata a kansa, to wanda ya halaka. Man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Allah ya ce duk wanda fushina ya tabbata a kansa ya halaka. Don haka ba shi da kuma inda zai je ya samu a yi haba-haba da shi, ko ya samu walwala, ko ya samu sakat, matuƙar Allah ya fushi da shi. To wannan sakamako na farko. Sannan sakamako na biyu, Ubangiji ce yana da azaba mai tsanani, ko yana da azaba mai girma. Azabar Allah azaba ce da ɗan adam ba zai iya wato iya kwatanta ta ba, domin azaba ce ta wutar jahannama. Wutar jahannama ɗin babu wanda zai iya kwatanta maka ita. Saboda haka azaba ce kuma Ubangiji ya sifanta ta da girma. Ya ce wannan sakamako ya tabbata gare su ne, ce bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah, saboda sun fifita rayuwarsu ta duniya akan lahira, saboda abinda za su samu na duniya, ko matsayi ko ɗaukaka ko wata wadata da za su samu, shi yasa suka fifita duniya, suka fifita su yi ridda su bar musulunci. Wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirina, ce kuma lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke. Wannan ita ce uquba ta uku, bayan fushi, bayan azaba, to kuma ba su ba shiriya. La yahdi al-qawmal kafirina, Allah baya shiryar da mutane da suke kafirai. Sannan ta huɗu ya ce ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya dode zukatansu, wa sam'ihim wa absarihim, ya dode jinsu da ganinsu, wa ulaika humul gafiluna, waɗannan kuma su ne gafalallu. Wannan ita ce uquba ta biyar. Ce la jarama annahum fil akhirati humul khasirun, ce kuma babu shakka waɗannan a lahira su ne asararru.
Wannan ita ce uquba ta shida. Uquba ta shida shine asara kuma za ta tabbata a kansu. To Ubangiji a cikin uqubar da ya faɗa zai musu ya ce wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, kuma lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai, baya shiryar da mutanen da suka zaɓi kafirci, suka fifita shi, suka yadda da shi, baya ba su shirya. Ba ma wannan ba, Ubangiji ya doɗe zukatansu, ya doɗe jinsu, ya doɗe ganinsu. Ba za su shirya, ba za ta shiga zuciyarsu ba, ba za su saurare ta ba, ba za su ganta ba. Wannan sakamako ne a dalilin abin da suka yi na kafirci. Kuma Ubangiji baya zaluntar kowa, wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangiji baya zaluntar kowa, la yazlimu misqala zarra, baya zalunci gwargwadon ƙwayar zarra. Aikin Ubangiji babu zalunci a ciki, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Don haka toshe musu zukata da Allah ta'ala yayi, da toshe jinsu da ganinsu da Ubangiji yayi, yayi ne sakamakon abin da suka yi na kafirci. Hukuncinsa a nan adalci ne, saboda Ubangiji ta'ala ya aiko annabawa da manzanni, ya saukar da littattafai waɗanda za su yi wa mutane bayani. Idan mutum ya karɓi wannan bayani ya yi aiki da shi, ya saurare shi sauraro na karɓa, sai Ubangiji ta'ala ya ba shi damar shiriya, sai ya karɓi gaskiya. Idan kuma ya bijire, ana karanta masa yana bijirewa, ana gaya masa yana sa ƙafa ya shure, yana ƙara botsarewa, to kaga wannan shi ya zaɓi kafircin ne. Da haka ya yarda da kafirci kuma kafircin zai yi. To nan sai Ubangiji ya ƙara masa wani kafircin akan kafircinsa. Allah ya ƙara masa kafirci akan kufur inat, kafircin bijirewa da taurin kai da ya yi. Da haka wannan shine aikin Allah. Aikin Allah babu zalunci, ba kamar yadda jabariya masu aƙidar jabariyanci suke faɗa ba, na cewa ɗan adam ba shi yake sa kanshi cikin abin da yake sa kanshi na saɓon Allah ko kafirci ba, Allah ne yake danna shi ciki. Saboda haka Allah ne ya sa shi ciki. In ya yi kafirci to Ubangiji ne ya tsoma shi ciki, amma shi ba ya da wani kataɓus a cikin abin da yake aikatawa. Kamar ganye ne da yake jikin itaciya, iska na kaɗawa, in ta kaɗa gabas ya kaɗa gabas, in ta kaɗa yamma ya kaɗa yamma, in ta tsaya ya tsaya cik. Suka ce to haka ɗan adam yake. Kaga nan akwai jinginawa Allah zalunci, domin ko kai ne kaga mutumin da zai kama wani ya ɗaure shi, ya ɗaure masa ƙafa da hannu, ya kuma ya riƙa dukansa yana cewa ya tashi ya ruga a guje, za ka ce wannan cikakken azalimi ne. Ka ɗaure shi, ka yi masa ɗaurin abin nan, ka masa ɗaurin goro, sannan kuma ka ce ya ruga a guje. A gama wani yana dukan shi akan wannan, kaga za a ce wannan ba ƙaramin azalimi ba ne. Ko ka umarci yaron ka cewa ya shiga ɗaki kaza, amma ka je ka sa kwaɗo ka kulle ɗakin yadda ba zai iya buɗewa ba, amma ka ce ya shiga wannan ɗakin kuma ka riƙa dukan shi da bulala cewa sai ya shiga, bayan ka rufe masa ɗakin ba ta yadda zai shiga. Kaga a nan aka ga mutum ya yi wannan, za a ce wannan azzalimi ne. Alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Ya kama shi ya daure shi, ya daure masa hannu, sannan ya jefa shi cikin ruwa, sannan ya ce kai a hankali, a her ɗinka kakka jike. Ya jefa shi ruwa kuma ya ce kai ya jike, kuma ya daure shi ma. To ko wani irin mutum ka ce ya yi haka, ko aka ce ya yi haka, za ka ce azalimi ne. To bare Ubangiji kuma ka jingina wannan zuwa ga Ubangiji. Haka Ubangiji ba wannan ne aikinsa ba, kuma ba za mu fahimci irin abin da ƙadariya suke fahimta ba, mu ɗauka cewa shi ɗan adam sakaka yake, sake yake, duk abin da yake yi na aikace-aikace shi yake halitta wa kansa, shi yake halittar aikin da yake yi. Wannan magana ce ta ƙadariya, wannan ma ba za mu imani da ita ba, domin Allah ta'ala ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ya halicce ku, ya halicci aikin da kuke. Abinda muka yi imani da shi shine Ubangiji ta'ala ya aiko da annabawa, ya aiko da manzanni dan su yi wa mutane bayani.
In suka yi musu bayani, wanda ya yadda cewa ya tsaya ya saurari wannan bayanin bai bijire ba, ya yi masa sauraro, sauraro na fahimta, sai Ubangiji ya ba shi shirya. Wanda kuma ya taurare ya yi girman kai, shi kenan sai Ubangiji ya ƙara masa kafirci akan nashi sakamakon abin da ya yi. Wannan shine abin da ayoyi da yawa suka nuna mana, kuma a haka ya kamata mu fahimci ayoyin da Allah ya magana kan ɗab'in zuciya, da ya ce zai rufe zuciya, zai rufe zukatansu, zai rufe jinsu da ganinsu. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Kaga a nan Ubangiji ta'ala ya ce ko ka gargaɗe su ko ka gargaɗe su ba za su yi imani ba. Allah ya rufe zukatansu, ya rufe jinsu, ya rufe ganinsu, ya rufe ganinsu, saboda haka ba za su yi imani ba. Abin da ya sa aka yi musu haka saboda kafircinsu, kafircinsu da suka yi da taurin kai da suka yi, to Ubangiji ya yi ɗab'i akan wannan abin da suka yi. Ce falamma zagu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Yayin da suka karkace, suka bijire, suka tubire, suka cije, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Kaga sakamakon karkacewarsu ne Ubangiji ya karkatar da zukatansu. Don haka a nan karkacewar zukatansu ta biyo sakamakon aikinsu ne, kamar yadda Allah ce kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna tsoruta suna aikatawa ya rufe musu zukata, ya sa zukatansu sun yi tsatsa. Ashe kaga aikinsu ne ya jawo zukatan suka rufe. Ba haka kawai tun farkon halitta Allah ya halicce su da dodaddiyar zuciya ba, ba haka ba ne. Allah ya halicce su bisa fitira, fitira wacce take halitta, wacce take lafiyayya. To amma sun yadda su bi shaidanu, da suka yadda su bi shaidanu sai aka karkatar da su dalilin karkacewarsu. Kamar yadda Allah ke cewa thumma sarafu wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu fa idza ma unzilat suratun nazara ba'dhum ila ba'd hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Ubangiji ya ce idan aka saukar da wata sura, nazara ba'dhum ila ba'd hal yarakum min ahad, sai sashin sai ya riƙa kallon sashi, akwai wanda yake ganin ku? Sun man sarafu, sai su juya su watsar da wannan wa'azi da suka ji. Allah ce sarafa Allahu qulubahum. To a dalilin wannan Ubangiji kuma sai ya juyar da zukatansu. Ashe kaga juyar da zukatansu ya biyo sakamakon su ma sun juya kansu, sun yi watsi da kiran Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Ubangiji yake cewa ba mu aiko da wani manzo ba illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanansa, li yubayyana lahum, dan ya musu bayani. Wannan bayani shine bayanu iqamatul hujja, ya tsayar musu da hujja, su ji kiran Allah, su ji saƙon Allah, saƙon Allah ya je gare su, shine li yubayyana lahum. To bayan bayanin ne, to a nan ne wanda ya zaɓi zai ɓace, sai Ubangiji ta'ala ya bashi damar wannan. Wanda ya zaɓi zai shirya sai shirya, shine fa yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha wa yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha. Ubangiji ya shiryar da wanda ya so ya kuma batar da wanda ya so, amma bayan bayani. Wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Ubangiji ba zai jefa mutane cikin bata ba bayan ya kawo musu shiriya, har sai ya bayyana musu abin da ya kamata su guje ma. Sai ya baya musu cewa ku guje wa shirka, ku guje wa kafirci, ku guje wa saban Allah. To bayan wannan bayanin ne to kuma abin da duk ya biyo baya to su suka saya wa kansu. Da haka Ubangiji baya zaluntar kowa. Magana ɗab'i da kaji ana ta yi, za ka san cewa ba Ubangiji ya musu wannan ba ne. Ai kamar abin da suka yi ne a nan duniya shine sakamakon yake bin su har lahira. Yadda a nan suka zaɓi ɓata, suka zaɓi shiriya. Wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Samudawa mun kawo musu shiriya amma sai suka zaɓi makanta. To kaga a nan an ba su shiriyar, an kawo musu haske, ga annabi ya zo musu, ga bayanin da yake da harshen su suna ji, suna fahimta, Amma sai suka ce su za su ci gaba da zama akan abin da suke yi. Shikenan, su suka zaɓi wannan. Shi yasa a lahira lokacin da Ubangiji ta'ala zai bayyana ga waɗanda suka ƙi masa sujjada a nan duniya, in aka je can suka ƙi masa sujjada da ikhlasi, su yi sujjada da ikhlasi, su yi ta dan Allah da niyyar bauta masa, in aka je lahira a filin farfajiya ta alkiyama, lokacin da Ubangiji zai bayyana, a lokacin za a sakanka musu da aikin da suka yi a nan. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Saboda a nan sun ƙi yin sujjada. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana musu sakamako har a lahira gwargwadon abin da suka yi a nan. Man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda duk a nan yake makaho, ma'ana ya makantar da idansa, ya ƙi yarda ya ga gaskiya, to haka je lahira haka zai tashi makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ya Allah, ka tashe ni makaho bayan da ina gani. Ce to ai haka ayoyinmu suka zo maka a duniya, kai buris, kai watsi da su, haka kai ma za a yi watsi da kai a yau. Saboda haka Ubangiji a lahira ma yana musu sakamako gwargwadon yadda suka yi sabo a nan. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Bayan a nan sun sa hijabi tsakaninsu da ya karɓar shiriya, wa min bainina wa bainaka hijab, ba haka suka riƙa cewa tsakaninmu da kai akwai hijabi ba ma gani. To haka Ubangiji zai sa musu hijabi, shamaki a tsakaninsu da ganin shi ranar gobe kiyama, sakamakon abin da suka yi a nan. Sannan bayan abin da zai biyo baya na ƙuna da wutar jahannama, Allah ka kiyashe mu. Saboda haka duk abin da Allah ta'ala ya faɗa na toshewar zukatan kafirai ya biyo bayan aikin ne da suka yi. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ubangiji ce muna jujjuya zukatansu, wa nuqallibu qulubahum wa nuqallibu absarahum afidatahum wa absarahum, muna jujjuya zukatansu da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda lokacin karan farko da aka zo musu da shi suka ki imani. To sai Ubangiji ta jujjuya zukatan nasu, ya zama na kafircin yana ta karuwa, yana ta hauhawa, saboda can farko sun ƙi yadda su yi imani. Sakamakon saɓanin wanda ya karɓi imani, wanda ya yadda zai shiryu, wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Wanda suka shiryu, Ubangiji ya ƙara musu shiriya. Zaka da suka yadda su shirya, sai Ubangiji ya ƙara musu. Don haka wanda ya karɓi hanyar Allah, sai Ubangiji shi ma ya ƙara masa, ta buɗa masa, ta buɗa masa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ce yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi maganar da ta dace, sai ya gyara muku aikinku. Sakamakon abin da kuka yi na imani da karɓar, sai Ubangiji kuma ya gyara muku aikinku. Kamar yadda ka san alhasana tatba'uha alhasana, duk sanda kai aikin ƙwarai, to aikin ƙwarai nan sai ya haifar da wani. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka ji tsoron Allah, to zai sa muku furqan. Alfurqan shine abin da zaka gane ƙarya, ka gane gaskiya, abin da zaka bambance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Ita ce shiriya. Meye zai sa Ubangiji ya baku furqan? Shine in tattaqullaha. Ashe duk sanda ka kama hanyar Allah, to Ubangiji ta'ala zai riƙa buɗa maka shi ma hanyoyin fahimtar addini, kana ƙara ganewa. Sanda kuma ka zaɓi hanyar ɓata, to ɓata ne kuma zai yi ta ƙaruwa. Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu ila yawmi yalqawnahu yawm bima akhlafu Allah ma wa'aduhu yawm alqiyamati wa ma kanu yakdhibun. Ubangiji ya biyo musu da munafici a zuciyarsu saboda abin da suka kasance sun yi na karya alkawari. Ashe duk abin da kaga mutum yana yi na kafirci, to shi ya zaɓi wannan. Don haka Ubangiji ta'ala ya hore masa wannan hanya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Don haka kowa yana aiki ne gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore masa. Babu maganar cewa Ɗan adam tilasta shi aka yi. Allah ta'ala ya yi magana ɗab'i, ya yi magana ɗab'i akan zuciya lokacin da kunne ya ƙi ji ko ya ƙi ji, ji na fahimta. Domin ji, akwai ji da fatar kunne. Wannan duk wani wanda Allah ta'ala bai saukar masa da wata cuta ba, yana da lafiyayyen kunne, to yana ji. Saboda haka lokacin da annabawa suke zuwa suna karantar da al'umma wahayin da Allah ya yi musu, duk wanda yake gurin yana jin abin da suke faɗa. Amma wannan ji ne sama'ul adhan ne, ji ne na kunnuwa, sama'ul alfaz ne, lafizan kawai suke ji, amma ba sama'ul qulub ba ne, ba sama'ul qulub ba ne. Zukatan jin baya isa zuciya, iyakarsa kunne zai ji kalmomin da ake faɗa. Shi yasa in ma aka gama magana sai ya juya yana tambayar waɗanda suka je gurin, wai mai ma aka ce ne? Wa minhum man yastami'u, wa minhum man yastami'u ilayk hatta idza kharaju min indika qala alladhina qalu lil ladhina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Ka duba, Allah ya tabbatar musu da ji. Wa minhum man yastami'u ilayk, cikin su akwai wanda suke sauraron ka. An tabbatar da cewa suna sauraren shi, suna ji, amma jin baya zuwa zuciya. Saboda haka sai sun fita sai su riƙa cewa waɗanda su Allah ya ba su ilimi, ma za ƙala anifa, me ma ɗazu yake faɗa, me ya ce ma ɗazu? Sai Allah ce ula'ika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne wanda Allah ya toshe musu zukata, saboda jin nasu da kunne kawai suke yi, amma jin baya gangarowa zuwa zuciya. Wanda in ya shigo zuciya to a nan ne zuciya za ta fahimce shi, kuma sai Allah ta'ala ya bayar da sama'ul ijaba, sai kuma a karɓa. Saboda shi kansa jin hawa uku ne: akwai sama'ul adhan, akwai sama'ul qulub, akwai sama'ul ijaba wal qabul. To idan aka ce mutum sama'ul adhan kawai gare shi, ba na zuciya, to wannan ba zai amfane shi ba. Sama'ul azan kuma idan ya zama na sama'ul qulub, ba zai yiwu a samu ji na zuciya ba idan akwai bijirewa, akwai wasa, akwai izgili. Idan har zai je yayi izgili, har zai je ya ɗauki abin wasa ake yi, to ba zai je zuciya ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum. Ka duba, Allah ya ce za su saurare shi duk sanda wani sabon abu ya sauka na wahayi daga Allah, wani wahayi sabo ya sauko, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu, za su saurare shi da kunnansu, amma kuma a wani yanayi? Wa hum yal'abun, suna ɗaukan shi da wasa da izgili, lahiyatan qulubuhum, zukatansu a shagalci, a gafale. To kaga ba yadda za a yi jin ya ratsa zuciya har ya yi amfani. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa a wani guri a cikin suratul an'am, wa minhum man yastami'u ilayk waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Ce daga cikin su akwai man yastami'u ilayka, wanda yake sauraron ka, amma waja'alna ala qulubihim akinnatan, akwai toshewa, Allah ya toshe zukatansu, jin baya shigowa ya zo zukata. Saboda haka ji suke yi amma ba sa fahimta, ji suke yi amma ba ji ne wanda zai ratsa zuciya har su karɓi abin da suke ji ba. Saboda haka ashe a ji da fatar kunne ba shi kaɗai ba ne. A'a, wanda Allah ta'ala ya so alkhairi shine wanda zai ji yadda shi da kunne ya samu sama'ul adhan da sama'ul qulub. In ya ji, sannan kuma wato zuciya ta ansa. Don haka ana iya kore musu jin, ana nufin jin da yake na karɓa, a ce ba ma sa ji, ce fahim la yasma'un, ba ma sa jin ka. Me yasa aka ce ba sa ji? Ma'ana ba sa jin da yake ratsa zuciyarsu su karɓi abin da kake faɗa, amma ba wai ba sa jin ji na fatar kunne ba. Shi yasa Allah yake cewa cikin suratul Anfal, Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna sharra ad-dawab 'inda Allah as-summul bukmu alladhina la ya'qilun. Walau 'alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Ubangiji yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi wa Allah da manzansa da'a, ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw, kada ku juya baya alhalin kuna jin abin da ake karanta muku. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku zama kamar wanda suka ce mun ji amma ba sa ji. Sun ce mun ji, Allah shi ma ya tabbatar musu da cewa yastami'un, amma kuma ya ce wa hum la yasma'un. Dan a nuna maka wancan jin ba shine jin da ake magana ba, jin al-sama'ul qulub ake magana, ba sama'ul azan ba, ba ka ji da kunna ba kawai, a'a ya shiga zuciya, wannan ake magana. Shi yasa Allah yake cewa sun ce mun ji, amma Allah ce ba sa ji. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, da Allah ya san alkhairi tattare da su, ya san cewa gaskiya suke nema, to da ya jiyar da su. Me yake nufi da ya jiyar da su? Da jin ya ratsa zuwa zuciyarsu. To amma walau asma'ahum, ko da ya jiyar da su ji na kunne, za su juya baya, ba za su yi aiki da abin da suka ji ba. Saboda haka ashe bawa jin abin da yake karantawa, abin da ake karanta masa ko yake karanta na wahayi, ba zai amfane shi ba sai idan ya ratsa zuciya. Idan bai je zuciya ba, ko ya fi kowa kunnen ji, to wannan kunnen ba shi da amfani. Shi yasa za ka ga lokacin da kai wa ɗanka faɗa bai ji ba, ran da duk ya yi wannan abin cewa kake baka jin magana. Ai ba kana nufin baya jin magana ba ne, wato kurma ne, ba wannan kake nufi ba. Ma'ana baya ji sama alqabul wal ijaba. To shine wanda Allah ta'ala ya kore musu. To kuma abin da ya sa sakamakon abin da suka yi ne, sakamakon yadda suka ɗauki ayoyin Allah, yadda suke wasa da ayoyin Allah, ba sa ji lokacin da suke ji cikin nutsuwa da ainihin halarto da zuciyarsu, suna nisantar da zuciyarsu. To shine Allah ta'ala yake cewa wa anna Allah la yahdi al-qaumal kafirin, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai. Ma'ana kafircin ya zama shine ɗabi'arsu, shine sajiyarsu, sun mai da kafircin ya zama shine ta'adarsu, shine al'adarsu. Ce ula'ika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne wanda Allah ta'ala ya rufe zuciyarsu. Ubangiji ya rufe zuciyarsu, wa sam'ihim, ya rufe jinsu, ya dode musu ganinsu. Wa ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne gafalallu. Sakamakon abin da suka kasance tare da shi na gasu da kunnuwa ba sa ji, gasu da idanu ba sa ganin ayoyin Allah, ba sa jin ayatin lahil matluwa, ayoyin Allah da ake karanta musu ba sa ji, sannan kuma ba sa ganin ayoyin Allah na zahiri, halittar Allah waɗanda su kaɗai ya isa ya sa musu tsoron Allah, ba sa yin wannan. Sai Allah ya rufe zukatansu, sai suka zama gafalallu. Ka duba Allah ce wa ula'ika humul gafilun, hadda damirul fasli wanda yake nuna alqasr, qasr sifati fil mawsuf, kamar a ce babu wani gafalalle, kamar a ce maka dukkan wani gafalalle in dai akwai waɗannan to babu shi. Waɗannan su ne gafalallu na haƙiƙa. Duk wani da zaka iya ce masa rabkananne ne, to in dai akwai waɗannan a gurin to an gama magana, shi ba rabkananne ba ne, waɗannan su ne. Insha Allah yake cewa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ce mun halicci da dama, mun halatta wa jahannama aljanu da mutane da dama. Lahum qulubun, ga su da zukata amma ba sa fahimtar komai da zukatan, ga su da idanu dara-dara amma ba sa ganin komai, ga su da kunnuwa maka-maka amma ba sa jin komai. Ce ula'ika kal an'am, waɗannan kamar dabbobi suke. Yadda dabba ka zo kana wa dabba lacca, kana yi mata sharhi, kana mata bayani, kana ja ayoyi da hadisi, ta sa abin da kake karantawa.
Masal ladhi kafaru ka masalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Ka zo kana ta gaggaya mata maganganu, ba ta gane komai ba. Ce fa ulaika kal an'am, sai ce balhum adall, gara dabbobi da su, tunda dabba ita dama haka halittar ta take, amma wannan su suka murɗe, suka juyar da kansu, suka mai da kansu baya. Saboda haka gara dabba, wataƙila ita dabba da an bata irin abin da shi aka bashi na isti'idadi na ya saurari gaskiya, da ba za ta yi haka ba. Sai ya ce ula'ika humul gafilun, waɗannan su ne gafalallu, su ne gafalallu. Don haka wannan sakamako ne da duk wanda ya bijirewa ayar Allah, ya bijirewa gaskiya bayan ya santa. Ce la jarama annahum fil akhirati humul khasirun, ce babu shakka, la jarama ay haqqan, ba ko shakka, tabbas waɗannan a lahira su ne suka yi asara. To wanda ya asara, asararren lahira shine mai asara, ba asara ta duniya ba, ba ka rasa wani abu a duniya ba. Wanda zai rasa wani abu a lahira, wanda shine ya asara ta hakika. Ubangiji ya ce waɗannan su ne asararru. A can cikin suratul Hud, lakita la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun, su suka fi kowa taɓewa, su suka fi kowa asara a lahira. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan, da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.